Amma ki za ki iya gane waɗanda suka miki cikin?
Ka anya goma na nuna za su ce ko na nuna za su ce ai ƙarya nake yi.
Za su ce ƙarya ne?
Ba su ba su.
Amma da daddare ne suke zuwa koko da rana?
Da daddare ne.
A inda yake kwana?
Eh.
Yau ma ta zo nan tana jin yunwa, kamar alamun ma tana naƙuda. Kuma duk inda magariba ta mata a nan take kwana.
Wataƙila sihiri aka yi mata ko kisha ta koro ta da cikin, ko kuma ba mamaki a'a, ta daɗe da samun wannan laluran, wasu ne ko marasa tausayi ko imani suke mata wannan ɗanyen aiki.
Assalamu alaikum masu bibiyar mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka. Muna godiya sosai ta yadda kuke bibiyan labaranmu da bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke ganin wannan matan wacce kuke ganin bidiyon ta ta fara magana ta farko, wasu mutane ne za mu iya cewa azzaluman mutane, inda matan tana da ɗan taɓin hankali ne, wanda suka yi amfani da wannan daman suka yi mata fyaɗe. Abin da zai ƙara ba ku mamaki, yanzu haka matan tana ɗauke ne da wajen juna biyu, za a iya cewa ta fara naƙuda. Wasu mutane da suka samu dama suka fara taimakonta suka zo wajenta sun mana cikakken bayani ta yadda abin ya faru. Na san za ku so ku ji wai yanda wannan labarin ya faru.
Babanku ya rabu da mamanku ko?
Eh, to ta tana Hunkuyi tana aure ne, to can ma wasu sun sa a mota, sun biya mu kuɗin mota, su ce akan ta ce mijinta ya ce in ta hana ni zuwa, in ko yana ganin zai rabu da ita, kuma ba ta so ya rabu da ita. Dangin mamu kuma an tura ni gurin, sun ce sai dai ubana. Mamu ma ta ce sai dai ubana wanda take Hunkuyi. Su kuma matan ubana su ce wallahi in ba uwata ba ko dangin uwata. Wasu sun sa ni a mota sun ce in je, a wasu sun kai da kai daga Tudun Wada, sun ce in ga musu duk wanda ce zai kai ni, ce ita ba ubana bai ci da ita, bai ba ta komai, ita take fita ke neman abinta. Wai ita ba ta iya ba saboda bai mata komai, ita ko ci da sha bai bata, sai da aka ni gidan marayu. Aka ta ce duk wanda ce zaka ni gida, ce aka kawo ni gida, sai garin maka aka ni, sai aka ni gidan marayu.
Suwa suka miki cikin?
Inda nake kwana ne irin nan gurin ko shaguna suka ba kowa ke kallo.
Ok, inda ba kowa ke kallo?
Yanzu kamar muna iya cewa kamar an miki fyaɗe ne?
Eh.
A ina ne zaki iya gane waɗanda suka miki fyaɗe?
Inda babu kowa ne, idan suka babu kowa ke kallo, ta inda nake kwana irin gefen titi ne. To nan suke zuwa, sai in suka ga ba kowa nan suke zuwa ke kansu. Su ce wasu su ce sai sun ke kallo.
Da ƙarfi suke miki?
Eh.
Ko ke kike yarda?
A'a.
Ba ki yarda? To yanzu cikin ya kai kamar wata nawa?
Na san iya watannin shi ba.
Ba ki san iya watannin shi ba?
Ya an dai wasu dai a Tudun Wada su kai na asibitin dai Tudun Wada ke kallo. An su ba abin da suka man ke kallo, sun dai duba ni, amma sun wasu na shawai haihuwa ne, sun ce ai ba haihuwa ba ne amma.
Amma ki za ki iya gane waɗanda suka miki cikin?
Ka anya goma na nuna za su ce ko na nuna za su ce ai ƙarya nake yi.
Za su ce ƙarya ne?
Ba su ba su.
Amma da daddare ne suke zuwa koko da rana?
Da daddare ne.
A inda yake kwana?
Eh.
Wannan mene ne?
Wannan ledan kuma siga ne ke kallo da wasu mutane ke bani sadakan kuɗi. To kuɗin da suke bani sadaka sai siga. Wannan guroshin bani aka yi. Sauran kuma ledoji ne da wasu kuma suna ba sadakan kuɗi yin sa a ciki.
To mene ne nan cikin buhun?
Nan kuma ke kallo ba kuɗi ko ₦5 dai takalma ne da gasan abin da na faɗa.
Gari kika je?
Idan an kwana ana ruwa ne sai in kwana shago. Da Badarawa da Tudun Wada da Badarawa da nan gara. Da Malali da abin nan.
Amma kina da Kina da wasu yara a gida?
Da Sabon Tasha.
Kina da wasu yaya? Kin taɓa yin aure?
Da an taɓa mun aure ke kallo dai. Ba ni ba. An taɓa aure a garin da Muhammad ke aure Hunkuyi. To wanda na aure dan Hunkuyi ne, to na yi da shi amma yaron bai zo da rai ba. To tun daga nan shekara 1 ne ke kallo, sai mama shi ta ce mu sun rabu da mahaifiyar shi, tana wani gari Shanu. To yarinyar matar baban shi ta ce ya auro mahaukaciya, ta ce raba da ni kawai. Ya auro ya Hunkuyin, to haifaffiya. Kaji yadda aka kenan.
Gaskiya dai da na ganta dai hankali na tashi ba kaɗan ba, saboda mene? Na ganta dai kusan shekarunta dai ba wani mai yawa bane, sannan gashi ba ta da cikakken hankali, sannan kuma ga ta da ciki renge-renge. Wannan cikin zaka gan shi dai ya girma, da alama da gaskiya za ta iya haihuwa a kowane lokaci. To gaskiya hankali na ya tashi sosai, na tsona ina ta tunani, na ce to akwai abokina a wurin, Anas Garba Gusau, sai na kira shi a waya, na ce mishi to ga dai halin da na ga wata baiwan Allah tana ciki. To shi yasa na kira shi na ce ya zo ya dan duba ya gani, wataƙila in akwai abin da ya kamata a yi domin a taimaki wannan baiwan Allah.
A yanayin ganin ta da kai, alamu na nuna a ina take kwana?
Gaskiya duk inda ta samu tana kwana, saboda ni na taho da safe na ga mace a kwance a daidai layin Operation Yaƙi ɗin nan, daga bakin Total in ka gangaro. To sai nake ta duba, nake cewa to wannan ko wace ce, oho. To bayan na iso nan railway station inda kamfani na yake, sai kuma kawai sai na ganta ta zo da ciki. To kuma sai nake ji mutane suna cewa ai bata da hankali, wataƙila sihiri aka yi mata ko kishiya ta koro ta da cikin, ko kuma ba mamaki a'a ta daɗe da samun wannan laluran, wasu ne ko marasa tausayi ko imani suke mata wannan ɗanyen aiki. Gaskiya dai wannan abun na farko akwai rashin tausayi da rashin tsoron Allah. Rashin tausayi da rashin tsoron Allah shine abu mafi girma akan irin waɗannan abubuwan. Wasu kuma kauce ma hanyar Allah, bin hanyar shaidanu, wataƙila za su je wurin bokaye ne a ba su wani lakani a ce in suka sadu da irin waɗannan mutanen to za su yi kuɗi ko wasu abubuwa makamanta haka. Gaskiya dai abun babu dai tausayi da tsoron Allah a cikin al'amarin kawai gabaki ɗaya. Mu ji tsoron Allah, saboda ita rayuwar nan ƙwaya ɗaya ce, kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, sannan kuma za mu je mu iske duk abin da muka riga muka shuka. So ya kamata gaskiya mu tunani mai kyau, saboda ba mu san yaushe za mu mutu ba. To rayuwar duniyar nan ba komai bace ba sai ɗan ruɗu kaɗan, lokaci kaɗan ne. So ya kamata a ce mu yi tunani, in muna tunanin lahira, muna tunanin Allah, za ga duk mun rage irin waɗannan abubuwan haka. Kamar irin bayanin da take cewa kishi take cewa ba za ta iya zama da ita ba saboda ita mahaukaciya ce. To Allah kaɗai san dai me ya faru akan haka ɗin. Idan ita ta mata asirin nan ko ma dai menene dai, to lahiran nan dai za a je kuma za a yi shari'a da gaskiya da gaskiya, inda za a ba mu kowane mai gaskiya gaskiyan shi.
To ni dai na santa tana zuwa nan tun ba ta da ciki har ya zo tana da ciki, ta zo tana zuwa da ciki. Kuma baiwa Allah ne da ka ganta ka ga mahaukaciya, ba ta da hankali. Yau ma ta zo nan tana jin yunwa, kamar alamun ma tana naƙuda. Kuma duk inda magariba ta mata a nan take kwana. To gaskiya tsakanin da Allah wannan zalunci ne, ba ƙaramin zalunci ba. Duk sanda kaga baiwa Allah nan sai kayi kamar kai mata kuka, akwai zalunci a ciki sosai. Sai dai Allah ya sa kayya kawai.
Amma da ta zo irin a tunaninki wani taimako kike ganin ta kamar tana nuna tana nema?
Eh, gaskiya abinci take nema kuma an bata. Eh, ana bata abinci, ba ma ni kaɗai ba, mutane da yawa na sai mata. Gaskiya tsakani da Allah ya kamata a ce da za a ganta a tsare ta, ta haihu, a bata kula.
A duka mai sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan karan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, comment, like and share. Wannan shi zai ba mu daman kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa a nan cikin gida.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.